Wato garin Zamfara, wanda muka kawo wato wannan babbar ziyara wacce muka kawo ta ga mu da mu da wato sarkin sarakunan masu gidajen dambe Mamman Bashar Ɗanliti da sauran yaran 'yan dambe kamar su Ramadan Garkuwar Cindo, wanda muka kawo wannan babbar ziyara a wannan guri. Sarki, gashi ka zo ka kawo ziyara gurin wato na jikin gwamna. Sarki, me zaka ce da wannan babbar ziyara da ka kawo?
To gaskiya alhamdulillah, ka san ita dama ba za ka san masoyinka ba sai ka bar gari. Baka ji wani mawaƙi ya ce wai mutum ba zai lallabe da masoyansa ba sai zama sai ya fita waje. Ya ce wanda baya yawo bai san darajar yawo ba, dan ba zai lallabe da masoyansa ba. In kana gida ba za ka san masoyanka ba, za ka dinga ɗauka kana yin ta a mutum kamar. Akwai masoya 100% a cikin Zamfara sosai, wanda cewa ni da kaina yanzu mutane manya-manyan mutane, kowa wanda zai ce a kawo da wanda zai ce a kawo da. To alhamdulillah, sana'a dai ta yi kyau saboda sakamakon jajircewa da kuma zaman lafiya da mutane. Dole ne dama a duniya za ka samu wani yana ƙin ka, wani na son ka. To daman ai ba ta yiwuwa a ce a 100% kowa na son ka. Za ka tadda masoya na ɓoye wanda ka san su ba ma suna yi maka addu'o'i fiye da yadda baka tsammani. Bismillahi, Zamfara tana daga na ɗaya da cewa ina da masoya 100% sosai bisa yanzu nan kaga bayan na tashi daga nan wurin ma akwai inda aka kai wuri yanzu aka mani rendezvous na mutane daban-daban wanda suka gayyace ni akan in je ci abinci. Mu nan fa garin surukaina ne. Dan babban matata ita Zamfara ce. Eh, ita ƴar Zamfara ce. Ba ma kwangwan da kwangwan. Eh, ɗan gidan Alhaji Barau Mai Aidin ne, Ƙauran Namoda. Jika ce ga Barau Mai Aidin, Ƙauran Namoda. Kaga ni ɗan Zamfara ne. Saboda duka ƴaƴana suna da iya iko da jihar Zamfara. Na farko mu wannan ziyara da muka yi, alhamdulillah, ya mana abin arziki, ya ba mu kuɗin ma da mu taɓa tsammanin za a ba mu wannan kuɗin ba, ya ishe mu sha mai. Bismillah, za mu yi godiya da wannan ziyara da muka yi, alhamdulillah.
Sarki, kai ka jagoranci wannan ziyara wanda ka jagoranci ziyarar nan wanda Ramadan Garba Ramadan da kuma shi sarki Garkuwar Cindo suka zo wannan ziyara. Eh sarki, an ji shi Alhaji Gwamna Mayanci na kusa da gwamnan jihar Zamfara ya ba da shawara ga harkar wasan dambe. Ya ka ji wannan shawara tasa?
To gaskiya shawarar da ya ba da, ka san su mutane ne wanda ana ganin su a gefe, kuma ire-iren suna da yawa wanda masana ne harkar rayuwa. Duk wanda ya gwagwarmaya ya tara al'umma ya gwagwarmaya da su, nan ne za ka tsuguna ka nemi shawara, sai a baka shawara ta gari. Saboda shawarwarin da ya bayar gaskiya ne ya faɗa, tunda mutane ne wanda suka ga jiya suka ga yau kuma suke ake lallaɓawa. Duk wanda kaga ya zama wani abu to ya yi gwagwarmaya. Kaga kamar yanzu dai maganar da yawa ko maganar da yawa Garkuwar Cindo, muna zaune muna hira, kuma maganar da yawa nan gaskiya ce, ya masa faɗa kuma bismillahi in dai mutum mai hankali ne, alhamdulillah dai muna dai godiya ga Sani Gwamna Mayanci da irin wannan karama da ya mana, da irin wannan shawarwari da ya ba da kuma da gaskiya da ya faɗa, kuma haka ake son mutane daban-daban wanda za su so su ba da shawarwari irin waɗannan nashi wanda za su sa damben Najeriya ya ci gaba. Alhamdulillah, kaga dai yanzu dai ko dai muka zo Zamfara dai, kafin ma mu sauka mutane sun ɓarke daban-daban daga ɓangare daban-daban, mutane garuruwa sun zo. To kaga daga nan ma alhamdulillah mun sa dambe ya ci gaba. Saboda dukkanmu da mu da ku da muka taru mun yi aiki a ƙasa kuma mun ga al'adar mu, muka samu waɗansu wanda gaba za su ɗora. Za su ɗora wannan abun, zai zama da cewa dambe an yi alfahari da shi a ƙasar mu ta Najeriya, kamar yanda irin ƙasar Senegal da sauran wasa irin na ƙasar Rasha. Mun san wasanni da yawa a duniya wanda na gargajiya ne, wanda aka ɗaga su suka zama cewa duk duniya ana alfahari da su. To dambe yana daga ɗaya a cikin Afirka wanne wasa dai na Afirka wanda yake da cewa shine muna ganin dai wasa ne na gargajiya, shine number one a Afirka gabaki ɗaya. Dan duk inda muka je a duniya sai ka samu wanda ya san ka, sai ka samu wanda masoyi a can wanda zai ce a wannan wane ne. To kaga ai alhamdulillah. To abin da muke so dai mu samu shugabanni wanda za su jajirce akan al'adar nan tamu, a inganta ta, a gyara ta, kuma yaran nan a dinga musu huɗubobi na gaskiya. Kar ka ce kana da wani asiri ko kana da wani magani da za ka yi wa iya wani ko ɗan dambe ko wani abu, ba wani wanda zai kai da magani sai Allah. Asiri kana da shi to ɓoye abun kake yi. Akwai mutanen da aka gani wasu suna cewa suna da asiri za su yi wa wani asiri daga cikin mutanenmu. To kaga ya kamata su gyara irin waɗannan abubuwan.
Su cire su. Yaro in ya taho Allah ya yi abincinsa a wurin, kuma shi Allah zai kare shi a wurin. Da haka muna ba wa yaro shawara yadda zai ci gaba. Kuma ɗan dambe na kowa ne. Duk da ga ɗan dambe da kai kana karɓar ɗan dambe, kana ba da gudunmawa a dambe, ko za ka kafa ƙungiya, ko za ka ba da kuɗi, ko za ka, ya kamata ƴan dambe su ɗauki shawararka. In ka zo ka ba mutum shawara ya ɗauka. Saboda me yasa? Kai ne zaka, kai ne abin da kake hange masa shi ba shi ne. Wanda yake cikin ruwa bai san inda gaɓa take ba in ya shanye shi. Amma wanda yake gefe zai ce ku jefa mar igiya, wani kuma zai ce a ku je, wani kuma zai je dinga tura shi kaɗan kaɗan saboda ya san inda zai kai shi gaba. Kai da kake ruwa ya ci ka ba za ka iya, baka san inda za ka gaba ba. Sai wanda yake zai ceto ka. To haka mutanen da suke ba da shawarwari muna godiya. Kuma wannan wasa da ba a yi a jihar Zamfara ba, wannan lokaci ne kuma abubuwa ne wanda na su ya su ka san faɗa na ƴan gida na ƴan gida ne, ba za mu ce komai a ciki ba. Su ya su duka muna da masoya da su ƴan APC ɗin da ƴan PDP ɗin, kowa ya zo ya karɓa ya ɗauke mu karama mu sosai, kuma sun mana gudunmuwa 100%, kuma muna tare da su 100%. Muna fatan alkhairi, Allah ya kai gidajen kowa gidajen shi lafiya. Kuma muna gode a kai inda ba a wasa kuma ga muke da nan muke da masoya. Godiya da godiya, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Muna gaida kowa da kowa, kuma Allah ya ba mu iko da za mu ci gaba da gudanar da jajircewa akan wannan da dauriya. Don ba abu ne wanda yake da wahala, yake da dauriya. Yanda kake hangen shi wani ba shi yake hangen sa ba. Wani yana zuwan shi don ya nemi kuɗi, wani kuma yana zuwan shi don ya za a iya samu. Idan baka gyara ba, ba za ka samu kuɗin ba. Sai ka gyara kuma ka jajirce. Ba wanda yake samun kuɗi hankali a kwance. Shi yasa kake ganin ɗan dambe da ya zauna a jihar Kano za mu matsa mai da magana da ba da baki da kuma training da sauran abubuwa da na rayuwa wanda shi da kansa zai san rayuwarsa ta gyaru. Shi ne yasa kuma za mu gaya maka shawarwari, tunda ba wani abu Allah ne ya ba mu wanda za mu ya ba mu tunanin da za mu zo mu wannan mu gyara ka, mu ce ga inda ya kamata ka tsaya a rayuwarka, saboda mu ma mun yi gwagwarmayar nan. Kai ma wata rana za ka zo ka mu dai muna muku fatan alkhairi, kuma muna wa dukkan wanda yake son ƴan dambe a Najeriya gabaki ɗaya, wanda yake ba da gudunmawa a dambe, muna godiya, muna godiya. Kuma Allah ya buɗe arziki, Allah ya sa mu ma mu zama da tarihin cewa mun inganta al'adar mu ta Afirka. Dambe ya fi kowane wasa a Afirka. Ya tsaya akan gabansa ya ƙara inganta, kuma muna so kuma ɗan dambe ya ci moriyar dambensa. Muna fatan Allah da nan gaba za a zo lokacin zai zo wanda ɗan dambe zai dambe ƙwaya ɗaya rak ya samu miliyan 20 ko miliyan 30. Kuma muna nan muna gaya muku in Allah ya yarda za mu zo wannan lokacin wanda zai dambe ƙwaya ɗaya rak rak, wanda zai zama cewa idan kai wannan ƙwaya ɗayan ya ishe ka ka inganta rayuwa, ko gonaki ka saya wanda za ka iya noma dan ka iyalinka san ka yi dambe. Muna nan a hankali a hankali, ka san ba a zuwa gaba ɗaya. Eh, Aliyu da Musbahu, ba a zuwa gaba ɗaya, an fi son a tafi kaɗan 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 kaɗan. Wanda yake wucewa gaba, ai waɗansu da kake gani wucewa suke yi gaba sai su hare, kuma suka hare ɗin nan sai su faɗo, to Sai su tuntuɓe su faɗo, sai su faɗo ƙasa.
Sai su tuntuɓe.
Kullum abin da ake sawa kaɗan kaɗan muke tafiya, kaɗan kaɗan muke tafiya. Akwai abubuwa na ilimi na inganta wanda zai zama dambe ya zama high, to amma ba ka sake shi leta gaba ɗaya. Idan ka sake shi leta gaba, akwai wanda za su ɗauka sai su gudu mutu sa'a.
Sarki, akwai tambaya da nake so da Allah wata nake ban yi ta ba.
Eh.
An ga sarki garkuwar Cindo kana zaune da shi, ka ba shi shawara a harkar dambe 100% wanda tamkar ɗan da ka haifa. Eh, an ga sarki ya da amma ka dawo da shi kana zauna, me ya kawo haka ne sarki, bayan ana ganin cewa da kamar sarkin ma ya tafi?
To ai abin da ya kawo haka, ka san kuta garkuwar Cindo bai wuce shekara, bai shekara 40 ba. Ya yi ƙoƙuwar dawa ya yi shekara 35. Kuma ƙarfinka zai cika a shekara 40 ne. Amma idan ka tafi a cikin matsaloli na rayuwa, dole ka samu tuntuɓe, dole za a ka tsufa da wuri ko ka bar saboda baka inganta rayuwar taka ba. Dole ne akwai samu, akwai rashi, kuma ɗan dambe ne akwai faɗuwa, akwai rashin faɗuwa. Kai da ka saba ka fusgo dambe, ka san fa za a buge ka, ba san za ka yi suna ba. To kuma dole ne kuma ka fara buge ka, ka ɗauki dangana, ka ɗauki dangana cewa ba to ba wai ai fito ta Jos ba mutuwa yi ba. Yana nan a matsayinsa, akwai ire-iren suna nan da yawa. Yanzu kuma shagon mada idan ka ɗauko shi yanzu ka tsaye da shi yana samun abincin da zai ci da ƴan canji a aljihunsa. To billahi allazi la ilaha illa huwa zai maka damben ɗan zamanin ma wani bai ba. Saboda bisa akwai gogewa, akwai exposure. Kuma yanzu irin su garkuwar Cindo da a bar su tafi da sauransu kashe dambe ne a Najeriya. Saboda me yasa? Sun yi aikin da suka samu suna. Duniya yanzu wani duk duniya ba wanda yake so in ba shi ba. To.
To da haka ɗin lokaci ya tafiya, lokacin da tafi ƙila ya ɗauki kuma sannan ya ɗora wani, sai ga an samu mabiya sun ƙara. Kuma su irin su Ramadan su Alasan ɗin ai ba wanda za su yi gogo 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 ga su in ba irin su Garkuwar Cindo nan ba. Sanda cewa ai sun yi dambe, sun yi lokacin an ɗauko tarihin wani da aka ce ni na yi dambe da wani, na yi dambe da wani. To kaga to in suka ce za su tsaya a sa'annin su daidai iya sa'annin su babu waɗannan wanda suke da sunan, to ai sunan nasu ba zai kai inda suke tsammani ba. Kamata ya su taɓa da waɗannan, sannan kuma su taɓa da sa'annin su, sannan kuma su ma an dai ka daɗe kana yi, kuma sannan sabo in ya taho shi ma ka taɓa da shi. Kuma mu da kanmu ƙungiyoyin dambe a Najeriya duk a shekara ba ma iya promoting ɗin ɗan dambe guda shida. A ce wannan ɗan dambe ne guda shida yara suka taso. Saboda kullum wani duniya take so ta sa ido a kansu.
Duniya wanda duniya
Me yasa wannan? Babu shawarwari, ba kuma ɗauko yanzu babu ɗauko irin waɗannan irin su garkuwar da a yaro ka zo ka buga kana ganin ka buga da shi zaka ji ka ƙara samun ƙarfi. Zaka ce a ashe zan iya. To duka irin waɗannan abubuwan shine zai kawo cewa ka ga ɗauko waɗannan, shine zai kawo cewa ga damben ya ƙara suna, damben ya ƙara karsashi. Yanzu kamar ɗan mage, kaga damben da ya da Garkuwar Cindo shi kansa ya shafi farin jini irin na Garkuwar Cindo. Saboda me yasa ya buga da Garkuwar Cindo ya samu irin wannan farin jinin ya ɗan karu da shi. Ba na mantawa lokacin da Autan Mamman ya yi fulin ya fara ɗagawa, ai sai da ya buge Garkuwar Cindo ya yi fulin. To kaga Ramadan da ya ɗauko taso yana yaro inda ya ƙara yin fulin shi ba sai da ya buge Garkuwar Cindo ya ƙara yin fulin. To kaga duka irin waɗannan abubuwan cewa idan ana mantawa da su, yanzu wata yanzu misali yanzu dan wani ya sabon ɗan dambe ya zo buge Ramadan, ai yayi suna. Yanzu kaga ai wannan yaron Buhari ba ɗan dambe ba ne wanda zai ce maka wanda zaka sa a gaba ya biya wa ƴan kallon su na gurmaɗa buƙata. To amma da ya buge Garkuwar Cindo ai a wannan wata, a wannan satin magana shi ake ta yi, da ya buge Ramadan magana shi ake ta yi. To haka ne, to idan ana samun irin waɗannan player ɗin ana ƙara musu ƙarfi, to zai zama da cewa damben yayi recover. Amma yaro ya taso aka loda mai aiki yayi yawa ba zai ga ba zai iya ba zai kauce. Da haka muna nan za mu dinga zaƙulo irin waɗannan mutanen. Kuma yanzu ina yanzu kamar Bahagon Mai Takwasara, kowa yana ganin cewa a'a ai Bahagon Mai Takwasara ya mutu saboda an buge shi yau, an buge shi gobe, an buge. Just ba mutuwa ba ne, babu mutanen da za su ba shi shawarwari, babu mutanen da za su ɗauko su ce mai ga abin da za ka yi, ga abin da in ka samu irin wannan clubs ɗin, to abin da ya kamata kana buƙatar hutu, sannan kuma bayan kana buƙatar hutu kana buƙatar abinci. Sannan ba mamaki kana da ciwuka da yawa. Idan ka samu hutu da abinci da nutsuwa, ya zama da cewa damben kana yin jifa jifa, to lokacin da ƙarfin ka ya dawo, ka dawo da kuma za ka kuma kodowa za ka iya lodi. Idan aiki ya yi maka yawa ya kamata ka je ka huta. Ba wanda kuma kamar irin wanda zama professional ya zama abin ba kullum fa a ce kullum na zai damu ba, sai da idan ya ji ƙwari a jikinsa da yana yi yana cin nasara, to wannan yayi kullum taurarin sun zo. To magana ta gaskiya ba wani abu ba ne ba, just kawai dai ɗan matsalar shi kaɗan ce kawai. Kuma just na zauna da shi na ƙara gaya masa rayuwar da kake ganin yi ƙoƙari ka ɗan ajiye wani abu sannan za ka ƙara jin ƙarfi. Ko ƙungiyar dambe ko ƴan dambe, duk wanda yake cikin wannan zamani na wanda Allah ya sa kana cikin wannan zamani, to ɗan yi ƙoƙari ka ɗan ajiye wani abu wanda za ka cimma burinka. Dan ce don wata rana idan ka kirawo ba za a amsa ba, kai kuma ɗan damben ka buga wata rana ba za a ɗauka ba. Duk arziki ɗan kaɗan wanda za ka ajiye yana sa ka kwanciyar hankali wanda ba sai ka tafi kana nema. Ko turawa da gani ƴan ƙwallon ƙafa ai kana kallo suna da manaja nasu wanda manaja ne kuɗin ma aka yi signing ma ba shi ba kai za ka karɓa ba, sai dai a tura a cikin account ɗin kai dai ko wasa kake. To wannan abu shi ne ke sawa sai ga mutum ya kashe ka. In ka bai arzikin da kake da shi sai ka tunanin cewa bari in dage in ci gaba da ƙoƙari. Yanzu kamar Jos Ramadan kaga zai iya ƙoƙari sosai fiye da yadda baka tsammani, wanda ma ƴan kallo suna ɗan taka masa birki su ce an yi mai asiri ko kuma a dole yake da yake bugewa. Dole za a buge shi. Wanda yake nema ai su ma mutane ne, kuma daga cikin su wani zai samu yanda ya samu ɗaukaka daga cikin waɗansu, su ma waɗansu daga cikinsa za su samu ɗaukaka. Wannan wasa ne. Da haka Jos kwanciyar hankalinsa da na waɗansu ɗan dambe ba ɗaya ba ne ba, saboda me yasa shi zai samu kwanciyar hankali saboda yana ɗan wani abu da ya ajiye wanda in ya waiwaya ya kalle shi zai samu kwanciyar hankali. Ko mu da kake gani akwai irin mutanen da irin su manyan ƙungiyoyi a Najeriya irin su Aminu Goje, irin su Ɓamɓarewa, ko ba gane ba, wannan manyan ƙungiyoyi ne wanda cewa sun aje wani abu wanda in ka ce za ka yi gogogo da su ma suna da wani abu wata suka sani da za su iya cimma rayuwarsu. Amma mu da muke nema Kaga dole ne mu dage mu ci gaba da nema don mu dan samu mu dan aje wani abu saboda rayuwar mu, saboda rayuwar 'ya'yanmu. Yawwa, to muna kuma ba da shawara ga ƙungiyoyi masu tasowa, to kar ka tsaya ka ce za ka yi faɗa da wani, ko ka ce za ka dinga faɗa da wani, ko za ka yi faɗa da 'yan dambe, ko za ka yi faɗa da 'yan kallo. Just ka yi aiki don ka ɗan aje wani abu don gobe wata rana za ka iya kai ma inda ɗan dambe yake tashi yake faɗuwa, yau a ce ɗan dambe ya kwanta, gobe ya tashi. To kai ma ƙungiyar dambe wata rana akwai da kwanta, to idan baka da wani abu ba za ka iya taso wannan ba, sai ga an tafi da kai. Yawwa, ni dai ina fatan alkhairi kuma ina gaya al'umma na ƙasa gaba ki ɗaya akwai shawarwari da ya kamata mutane su dinga ba mu cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata. Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Dole muna amfani da shawarwarin al'umma ne daban-daban a ƙasar nan yasa ka ga mun kai wannan matsayi ko muke ƙara samun promoting da ƙasar waje da gida. Kowa zai zo ya ba mu shawara ga sai mu auna mu ga idan muka bi wannan layin zai ɓulle ko idan muka bi wannan layin ba zai ɓulle ba. Yanayin ilimin mu da na al'umma idan muka zo muka haɗa shi zai zama ya tafi tare. Kuma muna godiya ga manyan 'yan kallo da suke Najeriya wanda suke taimakawa dambe, taimakawa al'adarmu. Ko mun tafi sai mun bar wasanni, ko lokacin mu ya sai mun bar wasanni. To iya gudunmawar da za mu ba da, me kuma je mu gina al'adar nasara ko gina al'adar wani can daban? To ya kamata mu gina al'adar mu dan ba fa za a daina yin wasa ba. Tunda ba za a daina yin wasa ba, har duniya tashi ba za a daina yin wasa ba. To don haka mu ma kuma ya za mu mu inganta mu gina al'adar mu ta take san sama, ta zama cewa ai ta zama international duniya. Ko kuma ma in bata shiga Olympic ba, idan shiga Olympic akwai wahala, tunda ma yau ba ita All African Game, saboda ba mu inganta ta ba. Muka je National Sport Festival, muka yi ƙoƙarin aka yi trial Nigeria 99, aka yi trial ɗan dambe. To rashin inganta shi da aka kai shi ba tare da an gyara shi ba, ya zama da cewa ba a karɓe shi ba. To muna nan dai irin waɗannan abubuwan da muke samu su a duniya ana gani, wata rana zai shiga All African Game, kuma daga nan bayan All African Game in Allah ya yarda wata rana za ga ya zama cewa ya shiga Olympic. To amma shekaru da dama ne, dole in ba mu samu magada ba, to ba za mu samu ya kai mu wani mu dai abin da muke so, magadan namu da suke neman su bi mu, sauran ƙungiyoyi da suke neman su bi mu, to ya kamata duk abin da za su yi tsaya su yi ladabi da biyayya. Kar ka ce za ka ja da babban mutum ko ka ja yanzu kamar irin mu ce za mu ja irin su Ɓamɓarewa, irin su Ali Zuma, irin su Aminu Goji, to ba za mu kai inda muke so ba. To su ma waɗannan yara matasowa irin su Shagon Ɗan Auta da su wane, dukkan su tsaya su cigaba da ladabi da biyayya, ɗan wata rana su ne mu mun kauce su za su. Da haka muna fatan alkhairi da kowa da kowa Najeriya. Muna godiya ga kuma kanku masu ƴan jarida da kuke ta yaɗa wannan abu, kuna ƙoƙari saboda ba dare ba rana, ba wani kuɗi ake samu a cikin harkar YouTube ɗin nan ba, amma ƙoƙarin kuke yi ya za ya zama jinin jikinku, ya zama ruhinku. Da haka ba yanda za ku yi ku ce ku zo ku zauna ko wani aiki ku samu, dole sai kun yi wannan abun, saboda sai kun yi wannan abun za ku ji daɗi. Da haka kuma muna neman ƴan kallo na ƙasa gabaki ɗaya su dinga kuma taimaka muku, sannan kuma ƙungiyoyin dambe na Najeriya su bari su dinga ba ku gudunmuwa, don ba za ta yiwu ba babu harkar media. Dole harkar midiyan nan ita ce. Yanzu gashi kun baro Zamfara, wani ya tafi birnin Kebbi, wani ya tafi Abana, duka da kuɗin ku za ku ɗauko. Harkar YouTube ɗin nan ba wani ce harkar YouTube ana samun kuɗi ba, abin da aka samu ko iyalinka ba zai iya ɗaukar nauyin makarantarka ba. Amma ina fatan alkhairi kuma na ga ina roƙo ga ƴan kallo da suke na ƙasa da ƙasashen waje da suke taimaka muku, wanda za su ba wa ɗan dambe 10,000, za su ba ɗan dambe 20,000, za su ba ɗan dambe 100,000, za su ba ɗan dambe 100,000, za su ce kai ma Musbahu ko Aliyu ga wannan. To kaga wannan shi ne ke riƙe da ku yanzu, ba magana YouTube ba ne. YouTube ba zai riƙe ku ba yanzu, amma wannan ɗan tallafin da ake ɗan cewa ga ɗan dambe an ba 10,000, kai an baka 2,000. To kaga wannan ka samu 2,000 a can, 2,000 a can, ka ɗan ƙara da ɗan kuɗin ɗan YouTube ɗinka, an yi cefane ya ƙara da YouTube ɗinka, to za ka ci gaba da recover ɗin wannan abubuwa. Muna godiya gare ku kuma ku yi haƙuri, don muna san dole ne mun zauna da ku, zauna za mu ɓata muku, dole za ku ɓata mana, dan dole ne in an zauna tare sai an samu matsatsalu. Allah ya ba mu haƙurin zama da ku mu yi zamani lokaci guda mu wuce, kuma Allah ya ba ku haƙurin zama da mu mu gama zamanin mu mu bar wa ƴan baya. Ina muku fatan alkhairi, ina wa dukkan wanda ke ƙasa gaba ki ɗaya fatan alkhairi.
Ga mu ga Mallam Musbahu Kano TV.
Gaskiya ne Ga ma Zamfara ba.
Eh, ƙwarai ko.
To alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo a mabiyan mu da kuke kallon mu a faɗin duniya gabaki ɗaya, yau ga na a garin Zamfara. Kuma gashi dai inda kuke kallo muke haɗuwa da masoyan mu wanda suke bibiyan mu a koda yaushe.
Ƙwarai ko.
To alhamdulillah, yau ma gashi na kuma haɗuwa da wasu bayan wanda muka haɗu su jiya. To alhamdulillah, gashi mun ɗan yi bidiyo a cikin wannan gari na Zamfara, tunda dai kai ɗan garin Zamfara ne.
Masha Allah, Eh, ni ɗan garin Zamfara ne.
Tunda dai na zo garin Zamfara har yanzu ban ga wucewa.
An ce hoce ba abinci ba ne, dama gurasa ita ce abinci.
A ina, a wace ne?
A wace ba abinci ba ne.
Ku fa kanawa yaran mu ne,
Amma akwai wani Anas Zamfara, shi kaɗai ne ya cece ku ya kawo mana hoce, muka ga kalarsa muka san cewa to dai Zamfara dai da akwai hoce ɗin.
To ni ma Insha Allah Insha Allah in za ka ƙara awa 2 yanzu zan kawo ma hoce, eh.
A'a. Ai shi tsaya ka ji Mu saɓanin mu idan ka je Kano ko ƙarfe 3 dare ka ce gurasa, yanzu zamu baka ita.
Ba ta abu ce wanda ba A'a, ba abinci bace.
To kaga ita ce shine tabbacin abinci kenan. Shine abinci.
A'a.
Amma abinci wai ka ce kana so a ce sai an je nemowa, a ba abinci ba ne. To mun gode, Allah saka da alheri. Yawwa, na gode.